Shehin Malami Nura Khalil ya bayyana cewa matasa na da matuƙar muhimmanci, musamman idan aka same su sun zamo abin dogaro da kansu. Malamin ya bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da taro akan matasa, yadda za a lalubo hanya mafita domin su zamo abin dogaro da kansu, su zama cewa su ne dan su ne shugabannin al'umma a gobe. Wakilinmu na da ci gaban labarin.
Ƙarfafa matasa a Najeriya abu ne mai matuƙar muhimmanci wajen magance miyagun halaye a cikin ƙasa. Dr. Khalid ya shawarci gwamnati a duk matakai da ta ba da fifiko ga shirye-shiryen ƙarfafa matasa, yana mai cewa wannan muhimmin mataki ne wajen rage rashin tsaro da kuma inganta zaman lafiya da jituwa. Haka kuma ya yi kira ga gwamnati da ta yi haɗin gwiwa da cibiyoyin haɗin addinai kamar Muna Tare Empowerment Center.
Mun yi kira ga su waɗanda aka bawa su yi amfani da wannan dama don taimakawa iyalansu da kawunansu, kada su lalata mashinan a banza, kada kuma su ki biya. Sannan mun yi kira zuwa ga 'yan siyasa su yi ƙoƙari su haɗa hannu da irin wannan yunƙuri wajen taimakawa al'umma. Sannan kuma mun yaba wa shi wanda ya ƙirƙiri wannan tunani, kuma mun masa fatan alheri, Allah ya samu dace.
Wanda ya kafa kuma daraktan gudanarwa na Muna Tare Empowerment Center, Dogara Simon Ɗanbaba, ya yi addu'a domin nasarar waɗanda suka amfana tare da yin kira gare su da su kasance masu bin doka da kuma oda. Haka kuma ya jaddada muhimmancin zama jakadu na gari na Muna Tare Empowerment Center.
Mun gane abin da ke jawo mana rashin zaman lafiya a Nigeria, especially a arewa, shine matasa ba su da abin yi. Shi yasa yau mun taro matasa 14, mun siyo musu kekuna, muna ba su wannan kekuna akan kuɗi kalila domin su je su samu abin da za su taimake kansu, su kuma ciyar da iyalinsu, su kuma samu abin yi, saboda ba za su zo suna bin yan ta'ada su yi ta'addanci a ƙasa ba.
Waɗanda suka amfana sun samu baburan adaidaita sahu da sauran kayan amfani wanda ke ƙarfafa tattalin arziki. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin sun bayyana abubuwan da suka samu tare da nuna godiya ga Digital Imam da kuma Muna Tare Empowerment Center.
Yau ya zama mani abin murna ne, abin farin ciki, abin godiya ga Allah. Ya daɗe mutum yana neman abin da zai taimaka ma kanshi, ya daɗe mutum yana neman abin da zai taimaka ma iyalin shi. A yau gashi nan Allah ya kawo mini keke. A wannan keke na ba da gaskiya da ni da iyalina zan su samu abinci a turu keken nan. Kuma addu'a na shine Allah ya bar muna tare.
Eh, wannan Muna Tare gaskiya wannan ya nuna muna taron sakamakon babu wani bambanci tsakanin musulmi da kirista, kuma ta'addancin da ake a arewa bai bar musulmi ba, bai bar kirista ba. Shi yasa wannan Muna Tare Center ta kawo ci gaba domin a sama mutane aikin yi, domin magance wannan matsala ta rashin aikin yi, ba nuna ƙabilanci ko addini ko wani yare.
Ƙarshen fassarar rahoton kenan.